Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci ma'aikatar shari'a ta yi aiki da Majalisar Dokokin Najeriya kan dokar haraji. Wata sanarwar da ministan watsa labaran Najeriya Muhammad Idris ya fitar ta ce gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta maraba da dokar shawarwari da za su iya ƙarin haske game da duk wani ɓangare da daftarin dokokin da ka iya shigewa mutane duhu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci ma'aikatar shari'ar ƙasar da ta ba da dama ga waɗanda ke da hannu a tsara daftarin kudurin sabbin dokokin harajin da ke janyo cece-kuce su yi aiki da majalisar dokokin ƙasar domin gyara ɓangarorin dokoki da mutane ke jin tsoro. Wata sanarwa da ministan watsa labaran ƙasar Muhammad Idris ya fitar ta ce gwamnatin tarayyar Najeriya na maraba da duka shawarwarin da za su iya ƙarin haske game da duk wani ɓangare na daftarin dokokin da ka iya shigewa mutane duhu. Kazalika yana da muhimmanci a sani cewa labaran ƙarya masu yawa suke yawo game da daftarin kudurin haraji da ma manufofin gyare-gyaren gwamnatin Tinubu. Gyare-gyaren ba za su talauta kowace jiha ba ko yankin ƙasar ba, kuma ba za su sa a soke hukumar gwamnatin tarayya ba. Maimakon hakan, gyare-gyaren za su kawo sauƙi ne ga miliyoyin 'yan Najeriya masu aiki tuƙuru a faɗin ƙasar, tare da ƙarfafa da kuma saka jihohin da kuma ƙananan hukumomi 774 a turbar ci gaba mai ɗorewa, kamar yadda ministan ya faɗa. Ministan ya ƙara da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi gyare-gyare a ɓangarorin kuɗi ne ta yadda za a mayar da kuɗaɗe da yawa hannun jihohi da ƙananan hukumomi, inda kuɗaɗen za su koma ga mutane ta yadda za su samar da demokradiyya mai yi wa mutane aiki. Waɗannan gyare-gyare na ƙarin kuɗin haraji za su kawo wa gwamnati ba kawai tare da ƙarawa mutane nauyin haraji ba, za su sa 'yan ƙasa su iya neman bayanai game da yadda ake kashe kuɗaɗensu daga duk matakan gwamnati. Shugaba Bola Ahmed Tinubu da gwamnatinsa za su ci gaba da samar da manufofin da za su rufe hanyoyin da aka yi ɓarnatar da kuɗaɗen Najeriya cikin gwamman shekarun da suka gabata. Ministan ya ce shugaba Tinubu zai ci gaba da aiki domin kare muradin 'yan Najeriya. Bisa wannan muhimmin tubalin, kuɗaɗe da ake samu daga waɗannan gyare-gyare za a saka su wajen samar da muhimman ababen more rayuwa, kiwon lafiya da ilimi da sufuri, fasahar zamani da sauransu. Daftarin ƙudirin dokar haraji dai na ci gaba da jan hankalin jama'ar Najeriya, inda ake tafka muhawara game da irin tasirin da zai yi idan ya zama doka. Ko wani YouTube channel da yake dan sakawa? Kiraye-kirayen murabutsin shugaban Yoon Suk Yeol na Koriya ta Kudu ya fara tsananta a yau Laraba, bayan kakkaɓar zanga-zangar da ta biyo bayan matakin shugaban na gabatar da kudirin fara amfani da dokar soji da nufin daƙile ɓangaren adawar ƙasar, duk kuwa da rashin amincewar majalisar, matakin da ya harzuka 'yan ƙasar waɗanda suka shafa tsawon dare suna bore. Karon farko kenan da shugaba Yoon ya yi yunkurin amfani da doka ta soji tun bayan kawar da ita fiye da shekaru 40 da suka gabata. Sai dai batun bai zo masa da daɗi ba, ganin yadda yake ci gaba da ganin boron jama'ar ƙasar, wanda masu ra'ayin kwamishinoninsa har da magoya bayan jam'iyyarsa mai ra'ayi ga 'yan mazan jiya. Tsawon dare fusatattun al'umma na Koriya da ta Kudu suka shafe kan tunani don nuna adawarsu da wannan doka. A wani yanayi, manyan ƙawayen ƙasar, ciki har da Amurka, suka yi gum da bakinsu. Dubban masu zanga-zanga suka yi kiraye-kirayen buƙatar murabus ɗin Yoon Suk Yeol, shugaban kuma tsohon lauyan da ya ɗare kujerar mulkin ƙasa shekara ta 2022. A wani lamari mai kama da al'amara A wani yanayi mai kama da almara, an ga yadda rikici ya barke a zauren majalisar har shigowar soji waɗanda suka yi takaddama da ɓangaren adawa da ke kalubalanta wannan doka ta shugaba Yoon, duk da cewa tuni Yoon ya sanar da janye wannan kuduri bayan faɗawar ƙasar wani yanayi da ba a taɓa gani ba. Duk da haka, ɓangaren adawa na neman lallai sai shugaban ya yi murabus, bisa kafa hujja da cewa bai cancanci ya ci gaba da shugabancin ƙasar ba. 'Yan kasuwa a Kano sun yi alkunutu kan kwanaki 70 babu wutar lantarki. Kanana da matsakaitan 'yan kasuwa a Kano sun yi sallah da addu'o'in neman ɗauki daga Allah bayan shafe kwanaki 70 babu wutar lantarki. Kanana da matsakaitan 'yan kasuwa a rukunin masana'antu da ke Dakata a Kano sun yi sallah da addu'o'i domin neman ɗauki daga Allah bayan rashin wutar lantarki na kimanin kwanaki 70. Ana hasashen sama da mutum 10,000 ne ake jin lamarin ya shafa bayan ya asarar miliyoyin kuɗaɗe.